Wajibi ne mu tsaya mu ga mun kiyaye wannan ni'ima ta zaman lafiya ta hanyar yi wa Allah godiya. Godiya ga Allah subhanahu wata'ala shine tsayawa bisa biyayya gare shi da kiyaye dokokinsa da aiki da shari'arsa da kaucewa haninsa. Wannan shine godiya ga Allah. La in shakartum la azidannakum. In muka tsaya muka yi wa Allah godiya yadda ya kamata, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai ƙara mana, domin Ubangiji subhanahu wata'ala bai da sha'awar ya jefa mu cikin wahala da azaba. Ma yaf'alu Allah bi'azabikum in shakartum wa amantum. Da za ku yi godiya, ku gode wa Allah, me Allah zai da azabtar da ku? Duk wata wahala Ubangiji ba zai so ku da ita ba. To bin Allah subhanahu wataala shine yake tabbatar da bin godiya ga Allah subhanahu wataala ta hanyar yi masa biyayya, shi ke tabbatar da samun zaman lafiya. Da ƙarƙashin zaman lafiya kuma dukkan wani abin da ɗan adam yake so ya samu na kwance na yalwar arziki da ni'ima, nan kuma yake samuwa. Wannan wani abin ne wanda yake badahi. Duk wani mai ƙwaƙwalwa da tunani ya san cewa in ana tashin hankali, babu yadda za a yi arziki ya haɓaka. Ko da akwai waɗanda za su amfana da rashin zaman lafiya kamar yadda muke gani a yanzu, ba za su ji daɗin arzikin ba. Don ba a zauna lafiya ba, ina za ka zauna ka ci daɗin arzikin? Ka sa ta ka wawura, amma ba zaman lafiya, ta yaya za ka ji daɗin arziki? Ba za ka ji daɗinsa ba. Ta ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa'aradu فأرسلنا عليهم سيل العارم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل، ذلك جزيناهم بما كفروا فهل نجازي إلا الكفور. Allah ba mu labarin Saba, wani gari a cikin ƙasar Yaman wanda Allah ya albarkace shi da ni'ima da arziki da yalwa da kayan amfanin gonaki. Madatsar ruwa ce da ta keta tsakanin garin guda biyu, da abin nan, dama garin da haunin garin, gabashinsa da yammacinsa, ruwa ne ya tsaga. Saboda ka kowane lokaci cikin ni'ima suke, su yi noma rani da damana. Irin masu ba da tarihin nan da suke so su baka hoton yadda ni'imar da take ciki, musamman ni'imar kayan amfanin gona da yake da marmari da yake cikin garin, ce inda mace za ta ɗauki wato abin nan wani daro haka ta ɗora a kanta, ta kama hanya tana tafiya tsakanin gonaki, kafin ta je inda za ta je wannan daren ya cika da kayan marmari, saboda bishiyoyi za su ta zubowa ce, ba sai ta tsinka ba. Allah ce baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Wannan gagari mai daɗin zama, mai daɗin zama, ga Ubangiji kuma mai gafara. Amma maimakon su riƙe wannan ni'imar su yi wa Allah godiya, fa a'radu, sai suka bijire wa Allah. Fa arsalna alaihim saylal arim, sai muka sakar musu da ambaliyar madatsar ruwan Arim ta cinye garin. Baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawati ukulin khamtin, muka canza musu waɗannan gonakin nasu biyu da wasu gonakin guda biyu waɗanda suke da ‘'ya'yan itatuwa masu ɗaci da goruba da wani abu na magarya kaɗan. Zalika jazainahum bima kafaru, haka muka saka musu saboda butulcin su. Tifal nujazi illa al-kafur. Cikin ni'imar da Allah ya musu ta zaman lafiya, Yaman ga kuma ƙasar Sham, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya sanya in lokaci ya sanar da ni dan da ban san tasu ban san dai nawa ka bani ba, nawa nake so, ina tare da ƴan uwana ba zan gaji ba. Saboda haka ƙasar Yaman, ƙasar Sham ƙasa ce mai albarka, gari ne da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa albarka ta amfanin noma, ta kayan marmari da yawa. Ubangiji subhanahu wata'ala cikin ni'imar da yawa mutanen Saba a wannan lokacin, وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. Allah sai sanya wasu garuruwa bayyanannu, wasu alƙaryu fitattu tsakanin ƙasar Saba'u da kuma garin Sham, ta yadda idan mutum ya tashi zai tafi daga Saba zai shiga ƙasar Sham, ba sai ya ɗauki wani kayan guzuri ba, ba sai ya kayan guzuri ba, saboda da ya iya tafiya gari ne zai iske, ba buƙatar ya yi kayan abinci. Da ya je garin shi kenan ya samu wurin da zai zauna ya sauka ya ci abinci, in ta kama ma ya bacci, in dare ya kwana a nan ya ƙara gaba. Babu tazara tsakanin gari da gari. Ƙuran zahira wa qaddarna fiha as-sayr. Allah ce muka takaita zangon tafiya tsakanin garuruwan. Saboda haka duk tafiya duk nisanta idan ya zanto cikin gari kake yin ta, daga gari sai gari, daga gari sai gari, na farko ka samu nutsuwa, sannan kuma baya buƙatar sai ka yi babban guzuri. Allah ce ku yi tafiya dare da rana a ciki. Wannan shine cikar amnu da zanto za ka iya tafiya dare da rana. Siru fiha layali wa ayyaman amin. Ku yi tafiya dare da rana kuna amintattu a cikinsu. Amma saboda mutunci na 'yan tubarkalla, wa qalu rabbana ba'id baina asfarina, sai suka riƙa addu'a, musamman waɗanda suke da wadata, suke ganin ai yadda tafiyar nan take takaitacciya daga gari zuwa gari, kowa ma zai iya yi, ba ko baka samu guzuri da yawa ba kana iya abin nan, kana iya tafiyar. In ka je nan ka yada zango ka tsaya, in ma kwadago za ka yi ka samu abin da za ka samu ka ƙara gaba. Sai suke ganin cewa to a nan ta yaya waɗanda suke da wadata masu hannu da shuni zai zama su kaɗai suke da wannan damar su yi tafiya. Suka ce ya Ubangiji a kawar da waɗannan garuruwan ta yadda sai wanda yake da abin hawa kuma yake da kuɗin da zai yi guzuri isasshe sannan zai iya tafiya. Ba'id baina asfarina, ya Ubangiji ka ne ka sa tazarar zango tsakanin tafiye-tafiyenmu. Wa zalamu anfusahum, sai suka zalunci kansu. Wa mazzaqnahum kullu mumazzaq, ce muka yi kace-kace da su. Ya zama na Ubangiji subhanahu wataala ya fasa su, sun watsu duniya, mu suka zama tarihi. Waja'alnahum ahadith inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Saboda haka mutum ya tsaya ya yi wa Allah godiya bisa ga ni'imar da Allah subhanahu wataala ya masa.